Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ni da kaina na shiga damuwa bayan abin da ne maka a gaban bakuwa. Na san ban kyauta ba. Na wulaƙanta dan uwana a gaban wani. Da Allah ka yi haƙuri, na shiga damuwa sosai. Na san na yi kuskure. Kuma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ban fahimci abin da kake so ka sanar da ni ba.
Za ka san haka idan lokaci ya yi.
Ai kamata ya ka daraja shi a gabanta, ba ka tsaya tsayuwar daka ka dinga neman ka wulaƙanta shi a gabanta ba.
Ga wannan. Na san za su yi maka amfani.
Ku? Wai dama haka yarinyar ta iya kashe kala? Lalle na yi dace matuƙa.
Wayo na yi gamo!
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ke ce ko kuma wata ce daban?
Ni ce bana.
Dama haka kike?
Yaya me na yi kuma?
Da Allah ka kire na mun hankali. Tambayar ki nake, ke ce ko kuma wata ce daban take mun gizo?
Ni ce mana.
Wai dama haka yarinyar nan ta iya kashe kala? Lalle na yi dace matuƙa.
Me ya faru? Ya baka gaya min laifin da na yi maka ba.
Ramawa ne saboda tiran da kika zo cikin gidan nan, ni ma za na fara ganin ki tsorata ni kika. Kin gani ma na rama.
Tsoratawa kuma ya?
Sosai.
Ya ta ya za a yi na tsorata ka? Bayan ni ce a tsorata tun ran da na fara ganin ka har yanzu zuciyata a tsorace take da kai, ya za a yi na tsorata ka?
Amanar so akan damka.
Ki haƙuri don Allah ki yafe mu. Na miki alƙawari ba zan ƙara tsorata ki ba.
Dan Allah, dan Allah ka tausaya min. Ya za a yi ka durƙusa a gabana bayan ni ce makaskanciya a tare da ku, amma za ka durƙusa mu. Yanzu idan wani ya shigo ya ganka a nan sai ya zata wani abu ne. Dan Allah ka tausaya min, ka yi haƙuri.
Ya isa! Ya isa! Ka ki ƙara irin wannan maganar Zulihat. Ina so na gaya miki daga yau ki ɗauki kanki a matsayin mutum mai daraja a cikin gidan nan. Kamar yadda muke gadara da cikin gidan nan, ke ma dole kin zama yar cikin gidan nan, zaki yi duk abin da kike so a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki. Kuma ina so in sanar da ke cewa na riƙe amanar su.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Lokaci zai za ki gane abin da nake nufi, Zulihat. Sorry, na yi mantuwan abu guda ɗaya kuma muhimmi a gurina. Ga wannan kuɗin. Karɓi mana.
Yaya wannan kuɗin fa nan ne?
Na baki na ki sai sabulun wanki.
Wanki kuma? Wanki zan maka?
Ba ni za ki wanki ba. Kanki nake so ki wanki.
Ni? Yaya bani da kayan da zan wanke. Kayana guda ɗaya ne wanda na zo da shi, kuma wannan kuɗin ai yayi yawa.
Na san baki da kaya mai datti da zaki wanki. Na baki ne ki sai sabulu ki wanke zuciyarki. Ko zai rage miki raɗaɗin ɓata miki ran da na yi a baya.
Da sabulu zan wanke zuciyata?
Alhamdulillah, na ci riba tunda na faranta miki rai a karo na farko. Sai an jima.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ranka ya daɗe. Ga shayin na ka maka saboda na ga kamar yau ma baka zo da shi. Ya na ga ka yi shiru.
Ba komai. Matsala ce ta cikin gida.
Ba kasafai nake son yi maka kutse a cikin al'amuran rayuwarka ba, amma a haka nake a rana ya fawa kaina, saboda bayan da za a yi a ce kana cikin damuwa na iya aiwatar da abin da nake aiwatarwa a cikin kwanciyar hankali ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da na wajabta wa kaina domin faranta maka a kowane hali.
To, wancan karan da na gaya miki abin da ya sanya kika ga na zo ban zo da shayi ba. Wannan karan kuma ina da damuwa ne gaskiya. Na yi mahaifiyata laifi. Hakan ne ya sanya wannan karan tana fushi da ni bata dafa min shayin na to da shi ba. Shi sa kika ga na zo babu shi a yau.
Subhanallahi. Alhaji, kai kan wani laifi ka yi wa Hajiya take fushi da kai?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Umma, ashe kina nan kina ƙoƙarin ɗora girki.
Eh, Zulaiha.
Wallahi Umma, tun ɗazu nake ta so na zo na baki haƙuri, na yi zaton ko bacci kike yi. Dan Allah Umma ki yi haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Na san duk a dalilina ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Haba Zulaiha, ki ja bakin ki ki shiru akan wannan maganar. Ai ke baki da wani laifi. Saboda haka babu abin da ya dame ki a cikinta. Shi wanda ya san ya yi laifin a cikin abin aikin ga ya gane kuskurensa ya kuma zo ya bani haƙuri. Ya nemi yafiyata na kuma yafe masa. Ba komai, magana ta wuce, ka in ƙara jin wannan maganar kin ji.
Insha Allah.
Yawwa.
To Umma, yanzu sai na taya ki haɗa abincin ko? Umma, na ga ranki har yanzu kamar baki huce ba. Dan Allah ki haƙuri Umma.
Ba komai Zulaiha. Kawai dai wani hukunci ne yake wanda bai min daɗi ba. Saboda yayanki Aliyu na saba ina dafa masa shayi kafin ya fita ofis da shi yake tafiya. To amma wannan karan ban yi masa hakan ba. Kuma na san shi ma yanzu yana can ofis yana tunanin saboda laifin da ya min ne har yanzu nake fushi da shi ban huce ba. Shine abin da nake jin ba daɗi.
To Umma, yanzu me zai hana a dafa masa wani, ko ni ce ma sai na dafa sai ki baya a kai masa. Tunda na ga ai ni ce komai, ni na ɓata, wanda ya ɓata kuma ai shi ya kamata ya gyara ko?
Na fa ce miki ki bar maganan nan ta wuce. Haba Zulaiha.
To Umma, me zai hana tun daga ki? Ai sai ki koya min, ki bani duk abubuwan da kike haɗa masa sai na haɗa masa. Kila ma idan na yi nawa ya fi naki daɗi.
To shikenan babu matsala tunda haka ne ai babu wani wahala, matso kusa sai mu yi. Yanzu ɗauko duk abubuwan da ya kamata a can gurin ki matso min da shi nan.
Okay. Ana yake?
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Matsala ce ta cikin gida da ba za ki iya sanin wacce ce ba, ni ta shafa ba ta shafi rayuwarki ba.
Eh, duk da haka, amma a tunanina abokin kuka yake faɗa wa mutuwa. Wala Allah, ina da shawarar da zan iya baka?
Amina, kullum na gargaɗa ki, ki tsaya matsayinki na ma'aikaciya.
Ki yi aikin abin da ya shafi ofis, amma ban da abin da ya shafi rayuwata. Saboda ko ba komai, ire-iren abubuwan da kike yi suna neman saɓa shari'a. Gaskiya dama Allah so ne muke magana. Yanayin shiga da irin yanayin da kike min magana da sauran abubuwa bai kamata ba a matsayin ki na matar aure. Ya kamata wannan magana ta kau. Ki tsaya ki abin da yake gaban ki gaskiya.
Allah sarki. A da kenan. Ni ba ni da aure.
Kamar ya?
Kamar yadda ka ce.
Kina nufin kenan dama yaudara ta kika yi? Lokacin da kika zo zan ɗauke ki aiki a kamfanin nan, me ban gaya miki ba?
Yaudara kuma?
Yaudara mana. Sai da ni miki magana, na gaya miki rabe-raben yadda muke ɗaukar ma'aikata aiki a kamfanin nan. In budurwa ce ke ki zo da iyayenki, idan bazawara ce ke ki zo da yayanki, ko ki zo da iyaye, in matar aure ce ki zo da mijinta. Kika gaya min kina da miji, kika zo aka yi magana aka gama, yanzu kuma ki gaya miki da ni baki da aure?
Tabbas a lokacin da na zo bani da aure, amma kuma ana shirin ɗaura min aure. Wanda na kama ka a matsayin shine mijina, shine wanda ya aure ni ya kuma sake ni dalilin wannan aikin.
Ta yaya mijinki zai sake ki a dalilin wannan aikin? Me ya faru?
Yalla mu bar wannan magana. Labari ne mai tsawo. Mutane na reception suna jira na. Zan je in sallame su. Daga baya zan baka labarin.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so.
Ya ne, ya ne, ya ne, ya ne?
A'a, lafiya Muhammad.
Maza, maza.
An shigo kenan.
Kun zo kun yi lakurku.
Ai dama kai muke ta jira. Ka shigo kawai mu faɗa area, akwai labari.
Kai, Alhaji, ni fa gaskiya ba wani inda za ni. Saboda yanzu duk inda muka je ma 'yan sa ido suna nan. Ba su da aiki sai zaman layi. Kai guys, ya ne? Yana kuna min wani irin kallo ne? Ko da yake na san ba za ku fahimci abin da nake nufi ba. Ni yanzu da kuke gani na Allah Allah nake na koma gida. Don ni na rage yawan ta zubar gaskiya. Wallahi.
Kaga baba, ba fa wai cikin layi ba ne za mu shiga. Ƙasan nan angon mu ne yake dan yin wani biki. Kuma wallahi akwai sabon yan hannu, dan na san ba za mu ka samu wani za mu kama tasha da su ba mutanen mu.
Kun ga ba dai zancen mata kuke ba? Wallahi ku je ku yi ta yi. Ni yanzu an kawo mun kaya har gida, Alhaji.
Kaya kuma? Me kake nufi ne?
Ku dai ku bari kawai. Wata tsaleliyar yarinya ne farasol ba platana aka ɗauko aka kawo ta cikin gidanmu. Kuma wallahi wannan yarinyan ko na san da biyu. Ni kawai aka kawo yarinya na dan na daina tsalle-tsallen nan da nake. Rashin jin nan so suke a rage, Alhaji, shi yasa aka ɗauko ta aka kawo min ita. Kai!
Haba Zaidu, gaskiya babu amana. Ta ni ɗin fato, ka san fa yarinyar nan fa yanda ta kware maka fa. Idan ka je ka ɗebo furejar ka kawai nan kake zuwa ka je ka rage ta.
Kai, baba, ba wata amana so ƙarya ce wannan. Ta nan me? Ta nan banza? Abin da nake so da kai, kai tunda kana son ta nan wallahi je kana ban ma ita. Ni da na samu wannan yarinya tsaleliya, yarinya kana ganin ta kaman jini zai fito a jikinta. Inda ka san fa irin matan nan da ake faɗa a tarihi fa na hurul aini fa haka take fa.
To shikenan mu mun ji, yanzu dai ya za a yi ka ban mun tanin ni.
Je kana ban mata ne. Yanzu ma shawara shine za ku iya zagaya layin bayan can na ga ana biki. Ku ci gaba da tashancin ku Alhaji, amma ni na sauka. Na feci. Yayi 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 yayi.
Normal ne.
Yes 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 yes.
Alhaji. Wannan ga nan. Rashin mutunci kake kwana biyun nan ba. Ni ba ban gane ba.
Mr. Mo Production Jigawa.
Anan ki buɗe idonki ki kalli masoyinki na gaske.
Na'am.
Iya kalamai, siffa, sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaskiya.
Tarayya ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba.
Ba zan yi wata nadama ba.
Don ni ma ba ƙaunarsa nake ba.
Hakan ai yayi tsauri da yawa.
Komai kika faɗa ba zan ga laifin ki ba.
A shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki riƙe Faruk shi shi kaɗai.
Ba abu mai sauƙi ne na rabu da Na'im ba.
Laifin ki ne.
Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba.
Ki tarayya dai.
Bani Baki.
Sai ni zan shaƙe wuyar.
Na'im ya haramta a gare ki.
Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba.
Wallahi ƙarya kike yi.
Na ce me yasa baki gaya masa ba?
Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani za a samu waya a gurinta.
Menene?
Don Allah ka taimaka mini, so suke su ci mutunci na.
Bani Baki.
Bai yi miki tsakani da Na'im ba?
Duk abin da kike zato tsakanina da Na'im ba haka ba ne.
Sassauta kalamanki.
Idan ke yar halakce ki kona mu.
Bani Baki. Story and screenplay Saif Laisef.
Sai na aurar da ke ƙarya kike yi.
Co-producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Aramba. And directed by Mr. Mo.
Oh my God.
Why?
Na'im! Me ya gafa kirana?
Kaddara. Inna wa inna ilaihi raji'un.
Cikin ɗakin kwanciyata kan katifata suna cin amanata.
Wallahi na yi nadamar tare yake da yayi Aliyu.
Na shiga uku na lalace.
Bani baki.
Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya ke yana ƙara kama ni.
Allah ko kowa ya san gaskiya sai dai son zuciya yana shiga nan.
Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren 'yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka sai dai ta canja uba ba dai ni ba.
Haba Alhaji, yanzu daman duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta.
Ke matata ce kuma dole ra'ayi na zaki wallahi, kuma idan kika ki za mu samu matsala da ke.
Karo da karo sai rago, ramin kura sai 'ya'yanta, cakwakiyar duniya sai a cikin kasuwa. A ina ne inda ake karo kuma a tashi lafiya? Babu shi. Rayuwa da tarko.
Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras?
A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana ƙoƙarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar ranar ta kafinta.
Kame? Kafinta?
Amma ke ma kin raina sana'ar ta kafinta.
Amma shi wannan mutumin sai ka ce ba musulmi ba?
Lissafi ne ke canjawa a yayin da ake bambance tsakanin aya da tsakuwa. A yayin kwankwasa ƙofa ne carab shi ma kwankwasa ƙofar ɗakinsa, sai dai bai san wani irin mukulli ne za a buɗe da shi ba. Rayuwa da tarko.
Ya na ganka cike da farin ciki ne.
Wala na wata dukiya na samu wallahi sai na duniya gaba ɗaya. Ta shiga raina.
In ka auro ta ina zaka aje ta?
Ban gane ba, ni a ina nake?
A wannan kangon zaka aje.
A kangon ne?
Rayuwar tarko.
A fatan ba wata matsala ko?
Wallahi ba wata damuwa. Yanzu ma ka gani ina kan hanya ne wallahi zan je gurin Hadiza Gabon.
Hadiza Gabon? Yarinya yar kululluɓa yar wasan kwaikwayo.
Eh ita. Kana kallon fim ɗinta ne?
Sosai ma kuwa.
Kamfanin Shining Stars Musical Studio tare da haɗin gwiwar zauren nishaɗin Kannywood suka ɗauki nan muku shahararren wannan series movie mai suna Rayuwa da Tarko.
Wannan aikin da zan ba ku wuyarsa ta yi yawa, don haka sai kun kula.
In dai ka yarda da ni, ka je gida kai kwanciyarka da mashari.
Ba zan iya ba, kuma na gaya maka kada kai komai sai ka tuntuɓe ni.
Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri AA Ziko Confirm.
Wa alaikum salam.
Kin ga ana rana, ki shigo in ƙarasa na kai ki gida.
Yi haƙuri sai dai ban gane ka ba.
Mashiryin shirin Hamisu Ibrahim Eta. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Wanda take Kabuga a jihar Kano. Ina karatun Dental Surgery Technician. A gaskiya muna da ƙwararrun malamai da kuma kayan aiki na zamani. Malamanmu suna samun goyon baya daga hukumar makaranta domin ba mu isasshen ilimin da ya kamata. Karatunmu nau'i iri biyu ne zuwa uku. Muna yin lectures a aji, sannan practical session da muke zuwa asibitoci a cikin gari muke.
Da wace tsinanniyar kake waya? Da
Har kake kwance kake mata murmushi, wata shegiyar ce.
Bilkisu, kina da hankali kuwa?
Ba ni da hankali, ni zaka ciwo amana, kake ha'inta ta, kana munafurta ta, kana waya da wata tsinanniya shegiya a nan a kwance.
Ina so in sanar ki shirya tare kishiyarki nan da wata ɗaya.
Kana tare da kai shine mafarin sirrinka. Bilkisu, kin san cewa duk duniya babu wanda ya san sirrin ki da na sani. Idan kika kai ni bango, zan fasa kowa ma ya sani. Sai da duk hukuncin da za mu ɗauka mu ɗauka daga ni har ke.
Na tare da kai.
Na samu labarinka. An ce ba ka da wasa akan aikinka. Kaga wannan? So nake kala dattan min da shi.
To normal ne.
Gwarzon mawaƙa, mawaƙin da ake yayi gabas da yamma, sannan kuma mai zamani.
Allah shine mai zamani.
Wannan gaskiya ne ga wanda ya gane hakan ba?
A'a, wannan ba hujja bace.
Idan ba waƙar ka ba, bana sauraron kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana jin daɗin kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana kallon kowace waƙa a matsayin waƙa.
Na tare da kai. Dan Umar UK Multimedia Presentation. Na tare da kai. A story of a young man newly married to a young beautiful wife. Wise man says being suspicious in marriage is the end of the journey. Na tare da kai. She's suspicious of him mingling with other ladies outside and asks her friend to tell him. Na tare da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai ji haka?
Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su.
Duk wanda ya mutu baya buƙatar irin waɗannan kalaman.
Aikin banza, aikin wofi. Akan irin wannan matsala kike tada hankalinki, Bilkisu?
Da zan iya ɗaukan kowane irin mataki akan Umar UK. Wallahi, wallahi ba zan ƙyale shi ba. Shiga zuciyar matata shine laifinsa. Dole Umar UK ya karɓi horo mai tsanani daga gurina.
Na tare da kai bai so ya ga kai kuka kuka.
Sir, have you seen it?
What is it, madam?
It is in this newspaper. Emirates College of Health Sciences and Technology, Kano, has opened its portals for sales of 2020-2021 admission forms.
Great! How about list of courses?
It offers a 3-year professional diploma on community health extension worker, pharmacy technician, medical laboratory technician, environmental health technician, health information management, and dental surgery technician.
Professional diploma, diploma, HND, and degree courses at affordable rate and in a serene environment with maximum security. Our hostels and extracurricular activities help in making your learning fun. ACOSAT, Citadel of Healthcare Professionalism. For more details, visit our website www.acosat.edu.ng or email us on acosatinfo@gmail.com. Social media handles: Facebook, Instagram, Twitter, #ACOSAT.